Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah. Balaraba amarya. Balaraba amarya. Kina nan gida? Ke kadai?
Wallahi ina nan ni kadai. An dawo lafiya?
Lafiya lau. Ya gidan?
Wallahi yanda ka ban mu dai. Lafiya.
Ba matsala.
Ah, ba komai.
To, ai ko kin san ko da yunwa na dawo wallahi. An yi abinci ne?
Ai ban dafa komai. Ka san lokacin da ka tafi daga gidan nan da ka banni ka haɗa ni da wannan ɗakin girki, ka ce mini ti an jona menene, daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. To da in je in yi in taɓa wani abu a yi gobara a gidan mutane gwanda ban taɓa ba. Sai na kira mai gadi, muka zauna nan muka yi ta hirar mu, muka yi ta hirar mu. Ai ga hira a bakin shi. Wallahi.
Balaraba, wani mai gadi?
Wannan jibgegen.
Na wannan babban gida?
Ai yana da kirki. Ga hira. In ya fara yin hira sai a hankali kawai.
Balaraba.
Na?
Yanzu fa ba bazawara bace ke, matar aure ce. Matar manga, ba matar mai gadi da yake wani gadi a babban gidan mutane ba.
Ai na ga ka bani ne ni kadai kuma babu wanda zai zo. Kuma wannan ya ma sunanta da kace za ta zo?
Esther budurwar Figo.
Ai ba ta zo ba, ai shi yasa na je na nemo shi. Muka yi ta hira a can ma ya zauna.
Ki abin dariya ya baki? Balaraba, abin dariya ya baki, ki je ki gayyato ƙato i shigo nan gidan i zauna ya nemi ki hira kina jin daɗi a matsayin ki na mata aure, har dariya ma kike ji kina wani ya burge ki?
Ai na gani kaɗai ne.
Oh. Mata aure ta zauna ita kaɗai ta ake ta gayyato ƙato ta zo ta zauna tare da shi su hira? Balaraba, wannan abin da nake gaya miki Allah ya haramta. Allah bai yarda wani ƙato izo i zauna da mata da ba tasa ba su hira. Ki daina ɓata rai, ba ni ne na faɗa ba, ba babu mun kai ba ba sabo ba, Allah ne ya faɗa. Kin aikata kuskure, ki tubar wa Allah.
To ka yi haƙuri.
Dan mutum yana son zance kawai sai je ya ɗauko ƙato ya zo ya zauna masa ya haine masa hira. To na rantse da Allah in ke ƙara ɗauko shi ka kashi nan gidan, na san ba zan dake shi da ku ba. Eh, na sani ba zan dake shi da ku ba, amma zan je in ɗebo masa 'yan sanda. In Allah ya da sai an kulle shi kulle wadda har abada ba zai ƙara ganin matan mutane ya ce zai kula ta ba.
Na gani na kira shi.
Ai, to ke kika jaza masa ai. Banda dan iska ma mahaukaci, ya mace za ta zo ta kira ka, kai bai gaya maki mata aure bace ke?
Ko dai in kira maka shi ne sai ka yi mishi bayani.
Wa zai kira?
Me gadi?
Balaraba, ina raba ki da kiwon kyalla kina akuya ta haihu.
To ai na ga kana ta ɗaga murya ne sai na ce to bari ka kira shi sai ka yi mishi bayani.
Balaraba, in na ɗaga murya shi na ɗaga murya ko ke na ɗaga? Ni da matata nake magana. Shi kuma wani ƙato ne zindiki kawai ya shigo min gida.
Shi yasa.
Balaraba, wannan abin da kike yi Allah ya hana. Kin ji me nace? Allah ya hana. In kuma kika ƙara kin yi da ganganci to Allah zai ƙona ki. Mu koma maganar ɗakin girki. Ɗakin girki kafin na fita sai da na karanta miki na ce wannan mesa abin a babban ruwa ita ake sakawa a wancan ɗaya ƙarfen na waje. Sai a zo a saka a wannan ɗayar ta jikin taga na nuna miki na ce in aka makala sai a kunna sai wuta ta kama.
Ai duk na gane bayanin ka ɗazu. Sai dai ka ɓata bayanin da kace mini zai yi gobara. Kai da kanka kace mana wannan gidan gidan aro ne.
Eh, na faɗi wannan, amma abin da na ce in wuta in kika yi wasa da shi za a iya gobara. Ba shi ne yake nuna cewa ba za ki girki ba. Yanzu ina za mu ci abinci?
Ga mai shayi a nan bakin titi sai mu zo mu a haɗa mana.
To Balaraba, to shikenan. Amma shayi ai ba zai ɗauki mutum ba, mutumin da ya je da wannan uwar yunwa. Balaraba, shayi ba zai ɗauke shi ba. Abin da za a yi yanzu, bari mu je wannan kantin, katon kantin nan supermarket.
Za mu fita yawo kenan.
Ni ba yawo zani ba. Baki girki ba nake so in je in siyo miki irin kayan abinci wanda ake girka lokaci guda su dahu da wuri. In sa ki miki ido za ki shiga saboda ko da bana nan ma za ki gane yadda ake.
Shi wannan katon kanti ne kamar sinima.
Gidan kallo.
Yana kama da sinima, irin gurin kallo. Ai in ke kalle shi ai da zaki ga yin gidan sinima, sinimar Rabi'u ta can ai. To ai ga ta katuwa? To ai shi ma haka yake kato. In ka shiga amma kayan abinci ne a ciki, zaki ga abu ne ɗauki da kuɗin ka, ɗauki da kuɗin ka, ɗauki da zaka taro, sai ka zo da kwando. Sai ka zo gaban mutum ɗaya yana nan a zaune, shi wakilin kuɗi ne. In ka zo ka zaka wakilin kuɗi ne sunansa kenan. Zaka zo gaban sai ka ajiye. Zai ringa ɗauka ɗaya bayan ɗaya ina irga, ɗaya bayan ɗaya ina irga. In ya gama irga tas zai ce kuɗin ka kaza. Sai ka zara kuɗi ka bai, sai ya zuba maka a leda har ko mutum suke yi.
A'a.
Allah Allah ya kiyaye.
Ayya, saboda ka ba dawo gobe.
To yanzu abin da za mu tashi za mu ki je mu je ki dan duduba wasu abubuwan masu ki siyayya. Dan Allah Balaraba. Dan Allah na roƙe ki kake kula kowa in kin fita. Dan Allah. Ina gaba kina bi na, ko kina gaba ina bin ki, haka za a yi tafiyan nan har a dawo. Duk abin da ba ni nace miki yi ba kake Balaraba. Cincirin ne a gurin nan, kar ki ga mutane ki ce za ki je ki kula wani. Kuma daga yau ba ruwanki da wannan mai gadin. Dan yankan kai ne in baki sani ba.
A'a ba.
Na rantse da Allah. Irin su ne masu bin yara su lallaba, sai ka saba da su sai su ɗauke ka taraf. A je a aske maka gashi, a baka kwanakin ranar da za a datse maka kai. Ci gaba da kula shi ruwanki in kin bari Allah ya sani. Tashi mu tafi.